Lokacin da duk kaga ana wa mutane wa'azi amma wa'azin kamar bai amfanar mutane, to alama ne na cewa zukatan mutane sun bushe. Na biyu ya kawo at-tabarrum wa diqu bir rusuli, wato kulla dabara da ƙoƙarin kullum masu wa'azi da karantarwa ta wace hanya za a kulla musu makirci da korarsu a gari da ɗaukar mataki a kansu na kashe su ko a yi musu kaza. An fahimta yi? Shi yasa nake ce ma kullum mutane su dinga haƙuri. Idan ana zagin masu karantarwa ba sa iya ɗauke zagi, to ran da jarrabawa ta zo wacce ta wuce zagin ya za a yi da ita? Saboda haka ni wallahi na kai musta wadda yanzu in an yi zagi ba ma na jin zafi, bal ma hasali wani zagin in na ji an yi ma dariya yake bani. Saboda haka ni da ake zagin kai haƙuri, ni zagin na ma daina jin zafin sa yanzu. Abu na uku akwai adamul itibar bil masa'ibi, rashin wato lura da musibin da Allah ke saukarwa da ababen da suke faruwa na matsaloli sababbi. Allah ya kawo matsaloli da musibu can da can don ta zama sababin da zai sa mutane su koma ga Allah. Amma a daidai lokacin kaga kuma mutane ƙara bijire ma Allah suke, alama ne na cewa wallahi zuciyarsu a bushe take ne, zuciyar ta lalace. Abu na huɗu da malam ya kawo shine adamu bugduhum listima'il qur'ani. Sanda duk kaga mutane suna ƙin sauraron alqur'ani wa dhikr wa nufudihim minhu, da kuma gudu inda ake karanta qur'ani, to wannan alama ne daga cikin alamomi na bushewar zuciya. To yau dawo kalli al'umman mu da dukkan wani guri da ake da alaka da shi majalisi ne na karatu. An fahimta yi? Saboda haka watsewar mutane masallatai ba su da lokacin sauraron karatu alama ne na cewa zukatan mutane a bushe take wallahi. Na sha buga misali yanzu, na ce yanzu yau ɗin nan mu gama karatu, ƙarshe sai in sanar, sai in ce sati mai zuwa in Allah ya yarda za mu raba buhun shinkafa a nan ko rabi-rabi. Ina rantse maka da Allah yanzu ai nan gurin asali na mata ne, aikin masallaci sa ake karatu. To da min da asalin masallacin ne ake karatu da harabar masallacin nan gaba ɗaya, yau da za a ce sati mai zuwa masanar duk wanda ya attendin ɗin karatu za a raba buhun shinkafa. Na rantse da Allah wanda bai taɓa zuwa ɗan Fodiyo ba a nan yankin, wanda bai taɓa attendin ɗin karatun nan ba sai ka gan shi ya zo. Saboda me? Saboda buhun shinkafa. Amma sau nawa ne wasu za su zo a nan za su yi sallan magariba, sun san ana kuma karatu na awa ɗaya a tashi, amma ba su da lokacin sauraron karatu. In kaga sun dawo sallah suka sake dawo. Sannan abin da suka fita suka bar ɗakin Allah saboda shi bai kai fa muhimmancin abin da suka ƙi zauna su saurara a masallaci ba. To wannan shine. Da haka Allah madaukakin sarki qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa fi ta'ifatin minal munafiqina, a wata jama'a daga cikin munafikai Allah ya ce wa idza ma unzila suratun, idan aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'din, sai sashen sai dinga kallon sashi, hal yarakum min ahadin thumma sarafu, shin ko ɗayan ku yana ganin abin da aka saukar? Allah ya ce sannan sai su juya. Da suka juya, sarafa Allahu qulubahum, Allah sai juyar da zukatansu, bi annahum qawmun la yafqahuna, saboda mutane ne da ba sa fahimta inji Allah. Wa qala ta'ala wasifan, Allah ya ƙara faɗa yana mai siffanta halal mushrikina inda istima'il qur'ani, halin mushrikai lokacin sauraron alqur'ani. Allah ya ce wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani, idan ka ambaci Ubangijinka cikin alqur'ani wahdahu shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya bayan su suna masu gudu kuma suna kyamatar haka din. Wa qad shabbaha Allah, Allah ya kamanta halahum halinsu inda istima'id dhikri, lokacin da ake sauraron wa'azi na littafin Allah, bi halil humuri, da halin jaki alwahashiya, jakin daji zai bara ko inda ru'uyati, lokacin da ya ga aram, wato mai jifa mai harbi, au asadin ko kuma zakin da yake farauta. Faqala subhanahu, sai Allah ya ce fama lahum, wai dan Allah me ya samu mutane ne an tadhkirati.
Dangane da inda ake tunatar da su Allah, a haɗa su da lahira, a nuna musu duniya ba komai bace, a nuna musu kaza, amma mu uridina. Ku duba ku gani, wani lokaci sai ka ga taron siyasa, duk da wannan wani lokaci ana ba da kuɗi, amma kai baka mamakin an kira wani taron yadda mutane suke zuwa su cika. Allah sai ce wai me ya samu mutane dangane da inda za a tunatar da su Allah? Kullum mu'ridina, bijirewa suke. Ka annahum humurun, kai ka ce su jakunan daji ne, mustanfira, wacce suka watse, farrat, wacce ta gudu, min kaswara, daga zaki. Da haka malamai suka ce kaswara yana ɗaukan abu guda biyu. Shi yasa ku ga malam ya ce inda ru'yata ramin aw asadin. Da haka kaswara yana ɗaukan zaki, sannan yana ɗaukan maharbi, kaswara. To Allah ya haɗa ababen guda biyu ne, saboda shi maharbi idan zai je kamo dabba wajen harbi, zaka ga yakan iya ɗaukan dogon lokaci yana sanda. Wani lokaci idan a ruwa ma za a harbi dabbar, za ka ga maharbi sai ya ɗauko bindigarsa, in ya ɗora ta akan galan wadda ba za ta nitse ba, ita ma galan ɗin a nemo ganye a lulluɓe ta da shi, shi ma ya nemo ganye ya lulluɓe kansa da shi, sannan ya shiga ruwa. Idan yana tafiya, abin da dabba kawai zai ɗauka wannan wata ciyawa ce kawai ruwa ya koro ta. Sannan ba zai taɓa yadda ya motsin da ita dabbar za ta gane cewa ba ɗan adam ne ya shigo cikin wannan sura. Haka zai bi a hankali a hankali a hankali har sai ya je kusa da ita, daidai inda zai samu target ɗin da zai buge ta bugun da ba za ta tashi ba. To shi kuma zaki yana da ƙarfi, ƙarfi na mu'ujiza wajen dirawa dabba wajen kama ta. Shi yasa zaka ga in kana kallon harkar namomin daji, zaka ga damusa tafi zaki ta kifi da kutsa ma hatsari. Dan yadda damusa yake mata sauƙi ta shiga har cikin ruwa ta kamo kada, zaki yana mai wahala. Sannan damusa ce zaka ga cewa idan wuta kuka kunna a gabanta, in bala'i ya taso, wallahi ko za ta tsallaka ba za ta fita ba sai ta tsallaka. Sannan zaka ga irin ɗabi'ar da Allah ya wa mage a cikin gari, in kuna mu'amala da ita wajen hawa gini da hawa bishiya ta tsallaka nan, zaka ga damusa haka take a daji. Saboda haka duk yadda biri ya iya sama, akwai lokacin da zaka ga damusa in ta biyo shi da gudu take hawa saman ta kamo shi. Amma duk da haka zaka ga cewa wani lokaci ita kanta damusar, idan zaki yana jin yunwa, murƙushe ta yake, ita ma abinci ce. To sai Allah ya haɗa guda biyu, da wannan na maharbin da ke bin dabba a hankali a hankali, da zakin da yake dira da ƙarfi wajen kama dabba. Sai Allah ya nuna maka akwai mutanen da a ɗabi'arsu duk irin yadda ka kai da uslubi mai kyau, da bi a hankali, da lausasawa, da kira, wallahi baka isa ka su saurari wa'azinka ba, ba za su saurara ba. To a gurinsu ko ka yi da ƙarfi ko ka ba a hankali, duk aikin banza ne, ba za su saurara ba. Kuma suna nan, kuma ana samun su a cikin musulmi. Saboda ka kakka ɗauka cewa kana da wata dabara na wani usulubin wa'azi da zaka baka da shi. Shi yasa Allah ya ce ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Amma halu wujuhihim, amma halin fuskar su, faqad wasafaha Allah ta'ala, Allah ya siffanta ta bi qawlihi, da faɗin sa cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka zo ana karanta musu ayoyin mu bayyinannu, Allah sai ya ce ta'arifu, kana sani, fi wujuhil ladina kafaru munkar, a cikin fuskokin waɗanda suke kafare ne kana kallon damuwa da abinki. Kai ya Kaduna sukan yi kusa wani lokaci ya tsuna su yi damka bil ladina yatluna alaihim ayatina, ga waɗanda suka zo suna karanta musu ayoyin. Zaka ga wa'azi wani lokaci za ku je wani gari, wasu wa'azin bai musu ba, a daidai fa lokacin da kuke wa'azin, wala sai su zo daura da ku sai su sa kiɗa. Sai dai an tashi ba za a yi wa'azin ba, su ba za su saurara ba, kuma ba za su bari wani ya saurara ba. Haka ake a ce kawai a tashi hayaniya, shi ke da. Bal innahum, su mutanen nan, min shiddati hanqihim, saboda wato tsananin muguntarsu, wa karahiyatihim, da kuma kyamarsu, lil qur'ani, ga alqur'ani, wa thiqalihi ala qulubihim, da kuma nauyin da yake da shi akan zuciyarsu, Wa masami'ihim, da kuma abin sauraron su, la yanzuruna ila rasul sallallahu alaihi wasallama nazaran shadidan, sukan kalli annabi kallo mai tsanani, yasra'uhu, kallon da yana iya kayar da mutum, kama yusra'u man bihi massun min aljinni, kaman yadda ka san aljini na bige mutum. Allah yake cewa wato wa yaquluna, suna cewa annabi innahu lamajnun, shi annabi mahaukaci ne. Allah ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, kafare sun yi kusa, la yazliqunaka bi absarihim. La yazliqunaka bi absarihim shine waccan kalmar da ya kawo, yanzuruna ilayka nazaran shadidan, suna maka mugun kallo, kallon da kai ka ce in aka yi maka irin wannan kallon kana iya faɗuwa saboda mugun kallon da ake maka. Shine la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji manzon Allah ya zo yana karanta musu alqur'ani, wa yaquluna, hamma sukan ce wa annabi innahu lamajnun, shi annabi mahaukaci ne. Walakin Allah qad asama nabiyahu sallallahu alaihi wasallama, sai dai Allah ya tsara manzon Allah. An sha cewa annabi mahaukaci ne, Allah madaukakin sarki ya mai da martani ya ce a'a, ma bi sahibikum min jinna, abokinku ba mahaukaci ba ne. Manzon Allah ya ce, Allah ya ce nun wal qalami wa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai saboda ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka ta manzanci, ba yadda za a yi a ce maka mahaukaci. So kaga yanzu in wani ya faɗa maka magana ya zage ka, dan Allah ya zaka damu? Ana iya kallon annabi ana ce mai mahaukaci. Sannan waɗanda suka faɗawa annabi da magana fa su ne ma mafiya sauƙi wajen, wato su ne mafi ƙasƙancin mutane akan waɗanda suke faɗa mana magana. Mu kuma da ake faɗawa magana, ba yadda za ka yi ka haɗa mu da annabin gurin daraja, ba zai taɓa yiwa ba. Wa rubbama, wani lokaci so da yawa, laja'a ba'duhum, sashen su ya kallaɓe, ila uslubi tajahul, zuwa ga uslubi na da'awar jahilci. At-tajahul shine mutum ya gane abu amma ya nuna maka kamar bai gane ba, kaman at-ta'ama, mutum ya ga abu amma ya maka da'awa kamar bai ga abin ba, yana gani amma ya nuna maka kamar bai gani ba, shine at-ta'ama. To wani lokaci wa tadahurun bisamam, sannan sai su bayyana alaman kurumta tattare da su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ka zo ana karanta musu ayyumu, walla mustakbiran, sai ka ga mutum ya juya baya yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kaman bai ji abin da ake karanta mai ba. Allah ya ce ka anna fi udhunayhi waqara, kaman an kawo wani abu an toshi a kunnensa, gashi yana ji amma zai kamar bai ji ba, da shi kake amma zai nuna kamar ba da shi kake ba. Yadda suke yi kenan. Wannan shi yasa Allah ya ce mana wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kakku zama kamar waɗanda suka ce sun ji amma ba jin suke yi ba. Saboda abin da ake so jin ya haifar na canjawa daga sabo zuwa da'a bai canza ba. Saboda an samu waɗanda suka ce sami'ina wa asaina din, mun ji, sai da aka ɗauke bala'in suka ce an saba, duk abin da za a yi a yi. To wannan yana nuna alama na bushewar zuciya. Abu na gaba shine algildatu wal jafa, wato kaushi da jafa'i, wa su'ul khulqi, da mummunar ɗabi'a. Duk lokacin da kaga mutum ya zama yana da mugun kaushi, to wannan ɗaya ne daga cikin alama na bushewar zuciya. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya korewa annabi wannan cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum wala kunta fazzan galizal qalbi. Da ce annabi yana da kaushin zuciya, to cikin abin da ba a so mai da'awa ya siffantu da shi kenan a wajen da'awarsa, ya zamanto akwai gilza, shidda, tsanani wanda zai wuce gona da ainihin wato iri. Ba a buƙatar wannan. Ina fata an fahimta. To wannan gilza ɗin yana daga cikin abin da ba a so ya zamanto mutum yana ainihin wato magana a kan shi. Wasu tayi su iya kafa magana da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan nabi jahilal kuffara ku wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bisal masir. Ka je ka duba littattafan tafsiri, zaka ga akwai malaman da suka yi da'awar cewa wannan ma ayar an shafe ta. Wata cikin suratul tauba, maganan waghluz alaihim, akwai malaman tafsirin da suka ce an shafe ta. Ka je ka duba zaka gani, je ka bincika tafsirai. Saboda wasu na kafa hujja kuma wa aka ce wa galus alaihim?
Kafirai dawa da munafikai. Sannan ana yin taglizi ne ga wanda kangarewarsa ta bayyana ya ƙi karɓan gaskiya, ko kowa ake gallazawa? Saboda ko waɗanda zaka ga hatta da sunan wane ɗan bid'a ne, wane ɗan bid'a ne, sanda za su zo su yi kausasan maganganu, in ka taɓa sai su ce wannan ita ce hujjarsu wa guluz alaihi. Ai Allah ya ce ya jahilul kufar wal munafiqina, sai su ɗauki hukuncin ɗan bid'a sai su ba munafiki, sai su ce wa guluz alaihi, shi ma a kausa sami magana. A da ya ce a yaƙi kafiran, shin yaƙin yana da mataki ko bai da mataki? Haka kawai Allah ya ce a yaƙe su, ko akwai ƙa'idar da ake bi kafin yaƙin? To shi ma kausasawan haka kawai ake kausasawa shine matakin farko, ko akwai wasu matakai na kausasawa kafin wannan? In ma haka ayat take. To wannan shine. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Kaga da ya ce a yaƙe su, ai ba yaƙin ba ne, ba haka kawai ake yaƙin ba, ba shi mane matakin farko. Kafin a yaƙi mutane ba daga ciki ba sai an isan musu da da'awa, sun ƙi karɓa. Wal yajidu fikum gilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. An fahimta yi. Sannan da ya je can ba ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adarahu fastaglada fastawa ala suqihi, ko fastaglada fastawa ala suqihi. To wannan kaga guda biyu ne, akwai a suratul tauba da kuma suratul tahrim. To da haka koda taglizin za a yi, sai an duba yanayi da lokaci da guri da wa za a yi taglizin a kansa. Sannan me masalihu da mafasidu. Na sha faɗa wa mutane masu da'awa, na ce yanzu duk wani ɗan kasuwa da yake da jari yana sana'a, wallahi in zai saka kuɗinsa ya kasuwanci, sai ya yi calculation ya ga cewa zai samu riba ko zai faɗi. Wanda duk ya lissafa ta bayyana gare shi ko mafi rinjaye, in ya saka kuɗinsa a harkar kasuwa faɗuwa zai, wallahi ba zai yadda ya saka ba. To dan Allah masu da'awa me yasa ba sa ma addinin Allah wannan lissafin? Banna ce malamai suka yi magana cewa la yajuzu taghayyurul munkar, bai halatta a canja banna ba da bannar da ya fi ta girma. Za ka zo ka ga guri banna ake, amma in ka ce bari matsar da bannan nan wacce za ta zo ta fi wacce ka matsar, ka haƙura ka bar ta da. Haka malamai suka ce la yajuzu taghayyurul munkar bima huwa ashaddu minhu, bai kamata ka gusar da banna ba amma bannar da za ta biyo baya. To ku kalli karatuttukan mu da wa'azuzzukan mu, so da yawa za mu tashi da sunan gyara, amma bannar da za mu kawo sai tafi gyaran da muka zo yi. Wannan yana faruwa. So na kawo wannan ne don mutane su sani. Qala ta'ala fi wasfi ba'dil mujrimina, Allah ya faɗa wajen siffanta wasu mujrimai. Allah ya ce utullin ba'da zalika zani, wato mutumin da yake da mummunan ɗabi'a bayan wannan kuma yana da kaushi. Wal utullu huwal galizul jafi, shine mutumin da yake mai kaushin ɗabi'a wanda yake ga kuma jafa'i. Wa qala al-hasan rahimahullah, ya ce huwa al-fahishul khalq, shine wanda yake da mummunan halitta, as-sayyi'ul khulq, kuma ga mummunan ɗabi'a. In ka kalle shi a waje ga muni, sannan kuma ta fuskar ɗabi'u ga muni, sai ya zama zulumatun ba'aduha fawqa ba'din, duhu ciki duhu waje. Kaga ai abin yayin muni. To gara mutum ya duhu a waje, cikin ya zamanto ba mai ba matsala. Wa qala al-farra'u rahimahullah huwa shadid al-khusumati, mutumin da yake da tsananin husuma fil batil, a wajen banna. Wa hadhihi kulluha awsafun lil mujrimina, wannan duka sifa ce ta mujrimai. Sannan abu na shida, da'ul yatimi, tun kuɗe maraya, wa tarku ikramihi wal ihsanu ilaihi. Wannan sifar wallahi sai wanda Allah ya tsare a cikin mu. Yanzu matsalar marayu ta kasu biyu a cikin mu. Imma marayun da za a mutu a ba su da wani abu, to wannan al'umman nan mafi yawanci sun shirya wasu sai sun cinye dukiyar. Muna harkokin mata da matsalolinsu da waye da waye. Yau ko mutuwa ka yi a danginka, ‘yan uwanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, Wallahi in ka ga ka mutu an zo ana roshin kowa yana so ya ɗauki 'ya'yanka, kuɗi ka bari. A lokacin ne matarka kowa zai nuna mata cewa 'ya'yan 'yan uwansu ne, suna da iko akan 'ya'yan 'yan uwansu. Wadda suna so a ba su kula da yaran da dukiyar wa. Nihayatul mataf, abin da suke so shine da zaran dukiyar yaran ta shigo hannunsu su ci dukiyar yadda ya kamata. Yanzu kwanan nan zan faɗa muku wani abu abin da ya bani mamaki. Wani ne inda zan faɗe shi a nan wanda suke bibiyar social media kowa ya sani. Yana zaune a ƙasashen waje, ya amintu da wani a nan ya dinga turo mai kuɗi za a siya masa raguna da shanu. Wallahi ya turo kuɗi sama da naira miliyan 50. Amma na rantse da Allah ko da aka biyo ina shanun za a ɗauka, wallahi ko saniya ɗaya babu ko rago ɗaya babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da yake wancan ɗin akwai abin da yake hali ne da ya tura wakilci aje ina shanu babu, haka zai tafi karafa inda ake sai da shanu ya haɗa baki da masu shanu da raguna, sai ya ɗauki bidiyo live sai ya dinga nuna mai daga nan iya nan duk shanunka ne. Wallahi malam ashe ba sanuwa ko ɗaya, ba rago ko ɗaya, ba fa naira 50,000 ba fa, ba naira miliyan 5 ba ko 10, kuɗi sama da naira miliyan 50. To abin da zai ba ku mamaki, ya taɓa tura baƙo ya je wakilce shi akan wani abu. Baƙon nan da ya je ɗakin naira 6,000 da wani abu ya kama mai a matsayin naira 150,000. Ne ɗakin nawa? 6,000 a matsayin naira 150,000. Shi yasa wayannan shugabannin da kuke ganin Allah ya kawo su ba haka kawai ya kawo su ba wallahi. Wallahi Allah ya kawo su ne dan su a mutane uku ba. Ba yadda za a yi da irin wannan cin amanar a cikin mu. Ko mutane su ce wai suna jiran wai yanzu wannan kuma abba wannan ba ne zai ba ku mamaki. Tare da haka fa bayan ya cinye shanun, ya cinye kuɗin, kuma haka yake ɗaukar sunan shi ya je ya kai wa malaman tsubbo yana so a mai sihiri. A rufe mai baki kar ya tambayi dukiyar shi. Shine fa halin da ake ciki ba. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. A'a, ba haka maganar take ba, ba dai kwa girmama marayu, ba kwa mutunta me, ba kwa mutunta marayu ne. Tunda ai Allah madaukakin sarki yayi maganan ne bayan abin da zai faru lokacin da rayuwa ta riga ta ƙare ta kowa da ainihin wato kowa. Allah madaukakin sarki ya ce a'a, ba dai kwa girmama ainihin wato marayu ne, ba kwa girmama marayu. Me ya faru? Allah sai da ya kawo ya raba mutane gida biyu wajen bayarwa da hana, kuma ya faɗi cewa kowa jarrabawa ce. Cewa fa ammal insanu, dan adam da kake ganin sa, idan mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarraba shi, fa akramahu wa na'amahu, ya karrama shi ya masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani. Aka baka matsayi, dukiya, duk abin da yake matsayi ne na duniya, to wani da an bashi bai ɗauka cewa jarrabawa ba ce, da haka da ya samu kansa da wannan zai dinga wa mutane tinƙahu, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. To jarrabawar da aka mai dama shi a gani zai yi godiya ko ba zai ba, shine jarrabawar da aka mai. Wa amma idan mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi. To shi kuma wani da ran aka mai jarrabawa aka hana shi, din da ya zauna ganin yake Allah ya wulaƙanta shi. Kuma wani da kake gani, duk wanda kaga Allah ya hana shi, to shi ya san dalilin da yasa ya hana. Yawa wanda kaga an bashi yanzu, wannan da na ba da misali yanzu, mutumin da za a turo masa naira miliyan sama da 50 ya sai shanu, kuma fa a duk sati fa sai an turo masa da kuɗin abinci na dabbobin daga 50,000 zuwa 100,000.
Alhali babu. To sai kuka ɗauko wannan kuka ce shine gwamnan jihar ku. Eh? So kuma gobe kana iya samun shi an zauna ana zagin shugabannin da su. Na rantse da Allah, yadda kuke ganin sa haka shugabannin, billahi allazi la ilaha illa akwai waɗanda kirkin su yafi namu. Wallahi wasu da yawa damar ce ba su samu ba, amma ka bari ran da Allah ya ara musu damar zaka sha maki. Tare da wannan ya cinye kuɗin, kuma haka fa yake ɗaukar sunan wanda ya turo mai kuɗin nan kuma ya je ya kai gurin malaman tsubbu, yana so kuma a mai sihiri. Biya ma cinye kuɗin ba zai ƙyale shi ya zauna lafiya ba. A yanzu saboda kada wancan ya ne wai wajen neman haƙƙin shi, ko da sihirin da za ta kai a mai illa ne, in dai zai hana shi ya tambayi haƙƙin nashi da ya bashi, ya yadda a mai illar dan ya sa ya shiru. Wannan irin cin amana, dan Allah da ina za mu je da shi? Eh, to shine Allah sai ya ce kalla balla tukrimuna ne, a'a, ba dai kwa girmama marayu ne. Wannan yana ciki. Fadhalika allazi wa qala ta'ala, Allah ya ce ara'aita allazi yukadibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba? Kaman an tambaye Allah waye, sai ce fadhalika allazi yad'ul yatim, shine mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗa maraya akan haƙƙin shi. Allah sai ya nuna cewa kamar mai wannan ɗabi'ar bai ma imani cewa alƙiyama fa tana zuwa ba. To yau ku duba ku gani yadda al'amarin marayu suka ainihin wato zama a cikinmu. Ku duba ku gani da kyau ku gani. Yawa, galibi matan da suke zuwa gurinmu da matsaloli, za ka ga idan ba mijinsu ya mutu, matar ba wai ta rasa 'yan uwa ba ne ta fuskan mijin, yana da 'yan uwa, amma sai ka ga lokacin kowa ba ta tashi yake ba, kowa ya zira mata ido, ta je ta san yadda za ta yi nata, ita ta rage. Wanda kuma aka bar su da wani abu, wasu matsiyata kuma a cikin family na 'yan uwan mamacin su haɗu kuma su cinye abu. Kai ka ce kaman ku duba ku gani mana abin da muke ai har yanzu, abin da muke masallatanmu taimakon marayu muke, ba kafalatu yatim ake yi ba. Domin a sallah a Ramadana a zo a ɗinka masa kaya a yi waye, wannan taimakon marayu ne, ba kafalatul yatim ake ce mai ba. Kafalatul yatim fa shine a ɗauki dukkan responsibility na rayuwar shi ba, abincin da zai ci, da gidan da yake zaune, da karatun da zai yi, da lafiya in bai da shi, wannan shi ake ce, da kayan da zai sa, wannan shi ake ce masa kafalatul yatim. Irin yadda Alhaji Umarin Kwabo yayi a Sokoto, ya je ya ɗauko marayu sama da mutum 150 a Sokoto, ya zo ya gina makaranta tun daga firamare, sakandare, yanzu har yaran su gama jami'a ya riga ya fitar da proposal ɗin me za su yi. A nan suke cin abinci da safe da rana da daddare, lafiyayyen karatu suke yi a wannan gurin. To wannan shi ake ce masa kafalati ne. Amma mafi yawanci taimako ana ɗan ba su abin da za su ci, a ɗan ba su kaya da Ramadana a watsi, shikenan. Kuma yanzu da muka je Katsina, wanda suka bibi shafukanmu an ga irin ƙoƙarin da Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya a Katsina wajen gina gidaje kusan guda 40 don saukar da marayu da waɗanda suke 'yan gudun hijira ne. Sannan an ga makarantarsa ta ƙur'ani da yake ƙoƙarin kafa, kuma a abin da ya fitar ba wai sai gwamnati ba, in zuciya ne ba mu da shi, ba mu saba da taimakon juna ba. Kuma shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi bai yi shi rayu shi kaɗai ba, dole sai da 'yan uwansa. Kowa a cikin mu nan ya kalli kayan jikinsa da ya sa. Mutum ɗaya ne iya samar da kayan ko sai da ɓangarori suka haɗu sannan kayan ya samu? Ɓangarori ne. To abin da za mu iya yi mu kaɗai, sai kowa in mun haɗu sai kowa ya ɗauka yana iya yi shi kaɗai, dole a samu matsala. To shine ya ba da misali ya ce Katsina tana da population na mutum miliyan 7 da wani abu, wanda Kaduna ta fi Katsina population na mutane ko. Sai ya ce inda za a samu wannan mutum miliyan 7 da wani abu, a samu mutum miliyan 1 su yadda za su ba da naira 1,000.
Naira 1,000 nan ko da kowa zai raba ta naira 200 biyu, ya ce bari in ba da 200 wannan watan, a wata 5, wani ya ce a wata gaba, ka dai san ba yadda za a yi duk talaucinka a ce ba ka iya ba da gudunmuwar naira 200 a wata. Ya ce to yanzu fa nan take wannan mutum miliyan 1 fa ana maganan za su haɗa kuɗi ya kai 1 biliyan fa, miliyan 1000. Don Allah mutane za su iya wannan su taimaki junansu ko ba za su iya ba? Sai an jira gwamnati. Amma saboda mun saba da cin banza da zuciyarmu ta riga ta mutu, komai muna jiran da abin da za mu iya yi da wanda ba za mu iya yi ba, wanda ma muke iya yin muna jiran fa sai an zo an mana, in ba a yi mana ba ba za mu yi ba. Duk wanda yake da waya babba yake sa data ya san ƙarya ne ce bai kashe sama da naira 1,000 a wata a kuɗin data. Amma saboda ba mu saba aikin alkhairi ba sai zamanto irin wannan. Wannan ke sa kaga a masallaci wanda ake aikin addini da shi, ake sallah tare da shi, a gaban mu yau wane ya mutu, ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa sun wulaƙanta, ba mu tashi mun ɗaukan mu abin mataki ba, mu tare abin akan wasu kafin ya zo kanmu, sai kowa ya kama hannun shi. So tun kana ganin yana zuwa kan wani, har wata rana abin kai ma sai yayi. Haka kuma muke rayuwa fa. Yadda ka san dai tumaki za su tsallaka titi, ta gaba tana ganin an bige ta baya, tana ganin an bige ta gaba, maimakon su yi me to bige ta gaba bai sa ya kamata a dawo. A'a, ko an bige ta kawai a ci gaba da ce sai fa an tsallaka fa. Haka fa muke rayuwa fa, haka muke rayuwa. To dan Allah a cikin wannan akwai tunani? Wallahi ya kamata mu canza. Shi yasa duk jihohin da ka zo galibi inda za a ce maka akwai gidan marayu, sai ka samu ba mu muka gina shi ba, wata al'umma ce ta gina shi. Yanzu duk garin Kaduna, faɗa mun wane gida ka sani na marayu wanda al'ummar musulmi ce ta gina gidan kuma ita take sponsoring ɗin gidan? Lalaba mu da masu kuɗi ne a ɗaiɗaikunmu mu jama'ar gari, ba abin da za mu iya yi ne, ko ana yi rashin zuciya ne da lalacewa ta samu ka kasai? Ana iya yi. Shi yasa irin wannan aikin idan an zo ana magana shi, ba magana za a yi ba a ce a jirawa na mai kuɗi. Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin, mai kuɗi in an tashi ya bayar daidai kuɗin dukiyar da yake da shi. Amma Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kukunta arzikin talaka ne, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar gwargwadon me. Amma mafi yawancin mutanen mu ko suna da abin da za su yi a matakin ƙasa, kowa kama hannunsa yake, yana ganin bai iyawa, sai an jira sai wani mai kuɗi ya zo. Abin mamaki kuma za ka ga cewa idan Allah ya raba kuɗi a ƙur'ani, kusan kaso 10, kaso 9 a duk inda Allah ya raba kuɗi a ƙur'ani sai kaji ya ce a ba marayu. A suratul baqara ya ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, sai ya ce wa dhil qurba wal yatama. Kaga ya ce wa dhil qurba wal yatama, da ya zo maganar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Mutun ya ɗauki kuɗin sai bari yana suwa zai ba zawil qurba wal yatama, zai ba na kusa, sannan zai ba mai, zai ba mara. Yas'alunaka ma za yunfiquna, Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, Allah sai ce me wal yatama, ya ce a ba marayu fi dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul musliha wallahu ya'lamul mufsida min al musli. Allah ya san wannan. Wajen dukiyarsu Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu khabisa bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wajen mu'amala da auren su cewa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum. Wajen ba su dukiyarsu cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ku duba ku gani, Allah sai ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakulu bil ma'ruf. Wajen ba su da haƙƙi a zo raba dukiya wacce ba tasu ba, Allah ya ce wa idan hadara alqismatu ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sannan ga wa'idi kyacewa da Allah yi maganan wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini wa bizil qurba wal yatama, haka Allah ke faɗa. Sannan ya hana ai ta'amuli da dukiyar, yace wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu. To haka zaka yi ta gani kusan kaso 10 a Qur'ani, kaso 9 in Allah ya raba kuɗi ya ce a bayar, zaka ji ya ce wal yatama. Kai ba wannan ba ma, ajiye ta duk dawo maraicin annabi kaɗai ya isa ya zama gata ga maraya kowaye a duniya. Domin inda hanya ce ta ƙasƙanci da wulaƙanci, wallahi Allah ba zai zaɓi annabi ya biyo ta wannan hanyar rayuwa. Shi yasa sanda duk aka ce ga marayu a cikin ku, jarrabawa ce guda biyu. Jarrabawa gare ku ku al'ummar Allah ya gaya za ku yi mu'amala da su. Wanda duk ya tausaya ya yi abin da ya kamata, Allah yana kallo. Sannan jarrabawa gare su, su da suka taso babu iyaye. Me yasa Allah ya zaɓa wa annabi ya biyo wannan hanya? Saboda sanda da ake magana, wanda ya biyo system ya fi kowa sanin ya system ɗin yake. Tunda annabi ya taso ba uba, kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke uban, shekara 6 an ɗauke mahaifiyar. Sai da Allah ya faɗa wa annabi wannan a matsayin ni'ima, ya ce alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka makoba ma. Ashe a samu marayun da ya kamata su watse, a tattaro su, a killace su, a yi ƙoƙarin inganta rayuwarsu su zama mutane. Wannan na cikin abin da ke taimaka ma hatta matsalar tsaro a rayuwa. Ku je wasu guraren ku bincika yanzu nawa ne in kana sauraron issue ɗin mata, kai ka sani mala abu, sai ka ga mace ce za ta mutu ta bar 'ya'ya, miji zai mutu ya bar 'ya'ya ya bar mata. Na rantse muku da Allah sai ku ga wasu mazan wannan lokacin shine da suke saka target na wance ina so in kai kanta, to zawarcin da take yi da 'ya'yan da aka ban mata marayu, tunda tana cikin matsala, shine hanyar da zan yi in kai zuwa gare ta. Wallahi akwai matan da yanzu na rantse muku da Allah wasu mazan ba sa iya taimakon su sai in sun yaddan Allah, wallahi sai in sun yadda su sai da mutuncinsu ta hanyar su ba da kansu, sannan za su iya taimakon su. Kuma wasu wani yanayi da matsatsi na rayuwa yana sa kaga an kai istin ɗin da mace wallahi wata ba ta da zaɓi sai wannan, saboda aikin da take yi in tana aiki abin da take samu ba zai iya subabin ɗinta ba. Ta zo wajen wani yana da dama ya taimake ta a rayuwa, shi kuma ya ce ba zai taimake ta ba ga condition. Wallahi wannan halin muna ciki. Ko ɗazu ina ganin wajejen bayan sallah azhar akwai wacce ta kira ni ta faɗa min ƴaƴanta 9, biyu a cikinsu za su rubuta waye ne ko ne ko ne. Akwai wanda take da alaƙa da su, ta zo su taimake ta, wasu sun sa condition ɗin cewa sharaɗin su taimake ta sai in ta yadda za ta ba da kanta, sannan za su taimaka mata. Da Allah ina za mu je da irin wannan rayuwa? So yana da kyau tsakani da Allah a duba Allah cikin wannan lamari. Matsalan marayun nan tsari ne ba mu da shi, sannan ba mu da zuciya. Ni akwai wasu tsare-tsaren da hamma na daina faɗar su a social media. Abinda Malam Abubakar Gumi ta fama da shi kenan, sai ya zo ya faɗi plan ɗin yadda za a yi, na gaban shi sai su yi kabbara a tashi. Wannan idea da ya kawo disam ita ce da maƙiyanmu za su ɗauki wannan idea da malam ya kawo, su sai su aiwatar da ita a aikace. Su kuma na gaban shi abinda kawai suka yi shine sun yi kabbara an tashi. Maganan aiki a ƙasa kuma sai yadda hali. Na sha faɗa na ce yanzu maganan ai ta surutu bata taso ba, maganan ka zo kai ce wai kana da wani plan na tsari bata taso ba. Duk maganan plan a takarda a to ai ta yi an ta yanzu ba wannan al'umma aiki take buƙata a ƙasa. Kuma ina rantse muku da Allah, a society da kake rayuwa, in dai kuna kallo wani ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa suka wulaƙanta ba ku yi komai ba, na rantse da Allah kai ma sai ka mutu ka bar matarka da 'ya'yanka sun wulaƙanta. In kana so Allah ya hana naka wulaƙanta, to sanda abin ya zo kan wani ku tashi ku yi abin da ya kamata. Wannan shi ke sa naku alheri da kuke gani da shari an saƙo ne guda biyu. In ka aika su a koren da za su dawo.
Wannan shine kiran da mu muke yi wa mutane. To gashi nan malam yake cewa wa daqul yatimi, tunkuɗe maraya shine qaharuhu wa daf'uhu an haqqihi, nuna masa fin ƙarfi da kuma tunkuɗe shi akan haƙƙinsa. Kuma wannan ana yi. Fal yatimu, shi maraya, min ad'afi khalqillah, yana daga cikin mafi raunin halittar Allah azza wa jalla. Wa ashadduhum hajatan, yana daga cikin mafi tsananin mutane wajen buƙata ilal atfi, zuwa ga tausasawa, wal hanan, da jin wal ikram, da karrama. ولهذا جاء التوجيه الإلهي الكريم, saboda haka ne fuskantarwa daga Allah mai karamci izo li akramil khalqi, ga mafi girman halittu, wa arhamihim, sannan ga mafi jinƙan tausayi, bil inayati bil yatimi, wadan cewa annabi ya kula da lamarin maraya. Fi qaulihi ta'ala, ba a cikin surar ba ne da ya faɗawa annabi ni'imar da ya masa cewa alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka makoma ba. Ai bai gama surar ba sai da Allah ya ce masa fa ammal yatima, amma maraya fala taqhar, kakka nuna masa me fin ƙarfi. Yau gidajen marayu a cinye, filayensu a cinye, dukiyarsu a cinye, haka ake. Shi yasa tun a duniya Allah ya kawo cewa to innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, wallahi duk wanda ya ci dukiyar maraya ta hanyar zalunci, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim. To in kana neman wanda ya ci wuta a cikin shi ne wanda ya ci dukiyar maraya. Kuma wallahi akwai wanda sun yadda tun a duniya su cima cikin su wuta din, saboda haɗari, saboda bala'i, saboda ainihin wato matsala. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce, annahu qala allahumma inni uharriju haqqad da'ifaini, Allah ina kawo kuka da ƙara akan haƙƙin masu rauni guda biyu, al-yatimu, maraya, wal mar'a, da mace. Maraya dawa da mace. Ka duba ka ga lokaci aure mutum zai je yi, wani ba wai a garin da yake ba, a'a, wata ƙasa zai ɗauko yar mutane ya hauro da ita wata ƙasa. Ba ta da dangin uwa, ba ta da na uba, ba ta san kowa ba a duniya sai wa? Sai shi. Sannan ya zo kuma yana mata asawa. Wallahi ba abin da Allah subhanahu wata'ala daga cikin abin da ya ƙi shine ka cuci wanda ba inda zai kai kuka. To kai kuma lokacin sai ka jira. A baka ga annabi Nuhu sanda aka fi ƙarfin sa ba ya ce fa da rabbahu anni magalubun, ya ce Allah ka kawo min agaji, an fi ƙarfi na. To ana yin wannan me faru? Ai kaga abin da ya faru ai. So shi yasa sai kaga wani yana aikin gwamnati ko jami'in tsaro ko wani abu, sanda zai je i taɓa wani mara ƙarfi wanda la nasira lahu, ya yi kuka ya ce Allah ya isa, sai ya ga kaman Allah ya isan ba abin da zai faru. Ana nan ka jira ka gani, sai ka ga ba zai gama aikin lafiya ba. Kuma wallahi abin da ya jawo ya taɓa haƙƙin wanda shi ba wanda zai taimake shi sai Allah. Kuma wataƙila ma sanda ya ce Allah ya isa, izgili ya mai, ya ce ka je mana kaza kaza kaza. Abu na bakwai shine tarku it'amil miskin, barin ciyar da miskinai, wal hadd alaihi, da kuma zabararwa akan ciyar da miskinai din. Wa qad sajjala alqur'anul karim, qur'ani ya sajjala i'tirafahum, tabbatar wasu, ala anfusihim, akan kawukansu, yawmal qiyamati, gobe alqiyama. Wa dhalika hina yas'aluhum ahlul janna, wannan lokacin da 'yan aljanna za su tambaye su, ma salakakum fi saqar, lalawa me ya sanya ku cikin saƙar ne ko kuwa me za su ce? Fayujibuna mu'tarifina, sai su ainihin wato amsa musu suna masu ainihin wato tabbatarwa, sai su ce musu mai qalu lam nakum minal musallina. Matsala ta farko shine ba ma yin sallah, wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da wa miskinai. Yawwa, daga nan shikenan matsala sai ta faru. Shi yasa daga ciki akwai wayanda Allah ba zai kai su wuta ba sai ya kawo sifa ta ruwa ya manna musu. To yau ko a malamai haka matsala take ko kuwa? Yawwa, shi yasa kaga a musulunci an hana ko ƙaramin yaro ne kakka aike shi je su ma abinci mai daɗi, baka dan mai wani abu ba, kawai sai dai kanshin kwano ya buge shi. Ka gani? Eh, ka gani? Ka tambayi yan agaji za su faɗa ma. Dan agaji ne yana kallon malamai, Da a kawo abinci mai rai da lafiya da kaji, a ya fi ƙarfin kaji wani abincin. Abinci da ma'anar abinci. Wallahi sai dai an gama a miƙo mai kololin ya wanke. A gani ai na sha faɗa a wasu gurare. Na ce yan agajin nan da muke gani, in ba sa'a ba, mu da muke karatun nan sai an je lahira, wallahi ka ga ɗan agaji ya gangaro an ce ya wuce. Kai kuma kana zo alaga ta mala a ce wa qifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'ulun, sai sun ƙara bayani wallahi. Ka gani? Su sun san abin da nake nufi, sun gane abin da nake nufi. Ka gani? To ballantana kuma wai wani alheri, eh, malami ne yana zaune tare da mutane waɗanda yake kuma tsakaninsa da Allah ake zaune, amma ko alheri ya samu ba wanda zai gane ya samu. Eh, ka gani? Zai zo ya faɗa muku ya ce daga cikin halin annabi akwai kyauta. Amma kuma shi kuma sai da hali. Ka gani? An fahimta yi. Mu dai kuɗin nan mun tabbatar ba a zuwa lahira da su. Yawwa, Allah ya kawo mu kan kashewa za mu. Yawwa, ajaban haka annabi ce inna amrahu khair kullahu khair. In alheri ya samu ya ci ya sha ya ma ƴan uwa da dangi da abokan arziki. In babu a haƙura hatta ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Shikenan kawai. Kaga walam nakunu tu'imul miskin. To shi yasa za ku ga taimaka ma miskini yana daga cikin hanyar da musulunci, kun ga taimaka ma maraya ko? Shi fa musulunci tuni yana da tsarin da ya kafa hanyoyi na poverty, saboda bai so mutane su shiga cikin matsala. Yanzu ku duba ku gani wajen abin da ya shafi harkar azumi, idan an samu matsala da ya ce ayyaman ma'adudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin wa alal ladina yatiqunahu fidyatun ta'am. Kun ga wayanda ba za su iya ba su ciyar da wa miskini. Allah ya ƙara cewa ati zal qurba haqqahu, aba dan uwa na kusa haƙƙinsa, sai ci wal miskina wa ibn sabil wala tubadhir tabdira. Sannan ya ƙara faɗa fa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, aba dan uwa na kusa da miskini haƙƙin shi. Kuma Allah ya ce ya haqqahu, to haƙƙin ko ka bayar a nan ko kuma an je lahira Allah ya karɓa. Shikenan kawai. Haqqahu Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu wal miskina, a ba su haƙƙin su. Dalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Da ya zo maganan azumi, maganan zihari, ai cewa fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah ko mutatabi'ain min qabli an yatamassa, sai ya ce fa man lam yastati fa it'amu 60. Kaga in ba za ka iya ba ka ciyar da miskini nawa? Sannan wayancan ashabul janna din, daga cikin abin da yasa Allah ya babbaka gonan, ai da suka tashi za su je su girba gonan, cikin abin da suka dinga faɗa wa junansu shine Allah ya dakulanna al yawma alaikum miskin. Duk wani miskini da muka san cewa babanmu yana taimaka masa, to kada a bari ya shigo. Sannan da Allah zai ce khuzuhu fagulluhu summa aljahima summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku innahu kana la yu'minu. Sannan wala yahuddu, ba sa ba wai shi yayi ba ma, a'a, su kwadaitar. Sai ka ga mutum an zo ana maganan yan iskan unguwa, ga wani shi ma ya tara kuɗi a unguwan bai taimakon kuwa, shi ma fa ɗan iska ne fa. Na rantse da Allah, duk wanda yake da kuɗi a society an bai taimakon kowa da abin da Allah ya bashi, idan aka zo za a yi taron 'yan iskan unguwa, wallahi a sashi ciki. Wallahi shi ma yana cikin 'yan iskan unguwa. Amma in an zo ana magana mutane sun lalace, za a yi wani taro, sai gan shi a ciki. Shi bai ɗauka cewa ba shi ma lalatacce ne fa. Shi yasa zaka ga Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, me suna ciyar da abinci, suna son kuɗin, suna ciyar da miskinan wa yatiman wa asira, duka duk yana daga ciki. Allah ya ce au miskinan za mata raba, ko a ciyar da miskini wanda yake yana cikin buƙata matsananciya. To da abin da ya shafi marayu, masu kuɗi ɗaiɗaiku da gwamnati da miskinai, taimaka masu. Kwanan nan na faɗa na ce Janar Christopher Musa da ya je majalisa, Ya faɗa a harkar tsaro, ya ce 70% na magance matsalar tsaro a Najeriya yana da alaƙa da samun nagartaccen shugabanci ne. Ya ce wala abin da kaɗai za su iya yi da bakin bindiga a matsalar tsaro shine su magance 30%. Abin da ya faɗa kenan shine na faɗa na ce abin da mutane ba su sani ba. Yanzu ya faɗa a majalisa ya ce in uniform yanzu har ya kai janar a gidan soja, allowance ɗinsa naira 1,500 ne. Ƙwarai? Naira nawa? 1,500. Yana janar a gidan soja. Kullum. To in ka haɗa nawa ne a wata? To kuma haka abin yake gabaki ɗaya, da na ƙasa da na tsakiya da na sama, kowa 1,500. Sannan ya faɗa a majalisa ya ce har yanzu ƙaramin soja a Najeriya albashinsa bai kai naira 50,000 ba. To faɗa min yadda za a yi tsaron. Ai kaga sai a hankali ko? Su ma sojojin miskinai ne. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Ko kuwa yan sandan ma haka. Ya samu muna nan za mu ci gaba da kira. Maganan allowance ɗinsu da albashinsu dole a inganta shi, a gyara shi in ana so a gyara matsalar wa matsalar tsaro. Yanzu ka tura yaro da sakandare ya je ya shiga soja, albashinsa bai kai naira 50,000 ba. Ko ya ma bayani ba za ka yadda ba. Kai kana ganin kawai ai ya tafi aiki, ya shiga aiki, ya zo maka da uniform yana kyalli ga bindiga ya rata, kai ganin zaka ya kamata fa dole ma sai ya taimake ka fa. Kana uban shi, in ya ce ba kuɗi ba za ka gane ba. To daga nan ne za ka ga in ba sa'a ba dole sai dai a shiga wata hanya wajen nemo abin da za a yi. To wannan kenan. Wa qala ta'ala fi wasfil mujrimil mukaddib bid-din. Allah ya faɗa wajen siffanta mutumin da yake mujrimi ne wanda ya ƙaryata ranar sakamako, sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa wajen ciyar da miskinai. Ai la yut'imuhu, bai ciyar da shi, wala ya amuru, baya umarni bi ta'amihi da a ciyar da shi. Wadhalika liqaswati qulubihim, saboda bushewar zuciya, wa takdibihim bi yawmiddin, saboda ƙaryata ranar sakamako. Fahum la yarjuna thawaban, ba sa ƙaunar su samu lada, wala hisaban ko hisabi mai kyau. Wannan yasa ba a yi. Ashe kaga maganan a ƙarfafin cewa a taimaka gurin ciyar da mutane da taimakon mutane. Yanzu ku duba ku gani, mu a nan lokacin da aka samu matsalar corona da shugabanninmu wasu dama ce da suka yi amfani da ita ta neman kuɗi suka gallaza wa mutane. Kun ne san bala'in da aka shiga a ƙasashen Larabawa, su kuma lokacin ne ya zaman fursa duk wanda Allah ya ba arziki bari ya fito da shi don ya taimaki mutane. Wannan shine shine ba ka kaga ba kasuwa ba gona, haka haka dinga yi. Wannan shine. Saboda haka na so in yi bayani akan mu'assasa, amma na ga na ƙure lokacin. Kiran da zan yi na ƙarshe, wannan maganar da na faɗa, da yawan 'yan ƙasa musamman a nan arewa, tun da shi Janar Christopher Musa da